Da Rasulillah ayi salatu fatiga fi qawi na jilla safillah, sanya Abubakar da Umarun Usman da Rasulillah Rasulillah, Tijjani da Jiyali da sirri zati Ibrahim Abdullah, sannan Maula ya mujaba wa madadin komai da kowa babu ware. Ayin magajiyar Rasulillah ya faɗi mata Zahara, ayyudina bi ruhul qudus ya ruhi ruhul qudus fara, manzanni da annabawa sun gaza haifowa irin ki kausara. Allah ya na musa mijin ki diyar kubura batula shabara, in kika saka hannun ki zan yi waƙar in kare da sauri kwararre. Suna ya kake da duka sufofi da tajalliya da martaba, ka zama annabi gaban a kirkira Adamu ba a maka da gaba. Wannan Muhammadin kuke nufin ya je Odo da Ɗaiba ba, da na Uwaisu ya gaya wa Ala Abu ba su kanka ko su san ka ba, ai ba a kewaye ka da gani jingim kake karzaka da gajimare. Kowa yake fiɗa mutum halitta na musulmi talikai, kai kuma mu kake fiɗa a so ka cikin Islam yana shiga shi kai ya sanya idan dina halitta dai mafaka ran kai da kai. Allah ya haramta ya halicci irin ka ga kansa ne saboda kai ya hasken duniya da du'a dan kayanta da ranakunta da darare. Kai ne dukkanin wani aminci da darajar mutum da sutura, shauƙin dukkanin majakiya ma kai ne sassabin da kausara, tun kafin ka zo kake rabautarwa ka share mashakira, kai ne annabi mafi nasiha a sarkin duniya da lahira, ci gari da kabbara kaburbura da kira zan mu ga saka mu more. Wai ruhula kalimu wa kalilun rama kasan kasan, kowa ya buɗa ne fitar farko da ta ƙarshen wa bulaza, shawayi da jigila tsakanin rabu da kauni san kai san ka sai ta abu zan ma'aika bunƙasa ga darajar musa ni da zuwa da tsayuwa da shayarwa koyarwa ganin wa kyaure. Mu'ujizar ka ba ita take nuna darajar ka ba mara fushi, da ita ce da ambatan ka kowa zai tada matacciyar kashi, dan kai rabu kewa annabawa tsawa dan kai ci alwashi, wanda ya kunta ta gare ka to fuskar Allahu ya kai kushi, wallahi abun da ya rage wa bayi hanyar tsira san kai dirarre. Tsantsar falala karamci da baiwar Allahu kai ne sarai, kai zati matabbaci kake kuma sirrin dawama ƙwarai ƙwarai, sarkin yakunan ilahu kuma amini na masayin sarai, jagoran Ubangiji zuwa gumbayi madugun zuwa garai yau masu yaban kasan kaɗan a ƙaro ɗa hatsiya a duniya su kore. Wanda ka so Ubangiji yake so komai ka ƙi kishi kuwa, dan kai dan adam ba za ya ƙoni ba gobe cikin su ba su garkuwa, kai girmewa arshi da kalamu da kursi shekaru ɗaruruwa, kai ne al'amurina na hasken nan da hijabuka da faruwa, ya manyan shamakai matattara ta ɗabi'un annabawa shahararre. Allah zai ta baka gobe ya ce sai ka ce a bar shi ya isa, ka bauta wa rabbutin azal abadan kai dai ƙasar da kai nasa, kan kai wanda zai bi rabu duka hakika ban ƙasar ka an rasa, ya roƙe ka kar ka zama tamkar annabi Musa balle Yunusa, kai ne faharin zaka ya haƙuri ka isar masa duka koke ne ka share. Ka bunƙasa aka wani ka daga kimar rabu da kadari, ya na jalalawa ta kiya kuta ta sirrin aka bar jawari, dan dangi da tsarki shayabo da bishara annabi muhajiri, karin jayi dukkanin halitta imani da nauyi zahiri ko baɗini, sidi sakalai ni kai ne farko da ƙarshe ban daɗe ka kare. Wannan shi ake nufi da annabta shi ne dukan gani da ji, ka kewaye rabu da gani da sani mai daraja aji aji, duk ta ido ka ɗauke kai ka bayi zama alaka ya magaji, mamaki akan ka da yawa kai ne kula a dakar Ubangiji, limamin malakai da annabawa babban malamin su dan karere. Kasan kai biya zubi na alfarma jarum ta kam gamgamu, komai rabu zai halitta ko ya hukunta hannun ka kwai dumu dumu, mai jujjuya zuciya mashirya halitta yara uku rayu mu, ya aka ƙara ji da mu da Allah sanne da san Ubangiji da mu, mai tsantsar kwarjini da kyau da sanyin hali da ado mijin su laure. Ko daga sauta a gaban ka dukan aiki na sayewar gaza, saukar ka a duniya ka tangun tsabu da gungita da gargaza, mai fuska kamar wata daren hasken sa gare ka waye a gaza, zaɓaɓɓe kake cikin su zaɓaɓɓu gwarzo a sanda an gaza, din numfashi ɗaya ilahu buri ne a tuno ka san ka aika tsere. Zatin ramaniya madubin Allah sun ji gare ka nai, hasken ran miya adan samaniya taurari ga karma adanai, ka cika afuwa ba hashiman dangi mai jaruman abokanai, mai tsanani ga kafirai maga Allah alfahari ga hasanai, manzanni da mala'iku gaba ɗaya fadawa suke ka kai dirarre. Annabi ne da babu wani kwakwanto ƙarshe yake ayakana, ko so kan ji rabbi ya sauke haƙƙinsa kai amuna, ka haɗa zuciyoyi masu bambanta ka dakata da yakuna, ka fi mu Kusa da mu kai ka rana bayyana mu risina shi dan ya sa maka karan tsana mun sanya kahon zuƙa ka kai ya daure. Allah ya saka tsaro gaban ka da bayan sanar ka gai muka isu manzo mala'i ba annabi ba ba sa ɗauki dan salisu ruhin duka kake jikunan bayi kake dai da ba awa musu hannaye nawa idanuwa nawa an ka cire ka zo ka mai da su kai ne duka koguna da dutsuna rana wata damuna da rana jure.
Da iko yake annabi da iko yake lalle.
Mai ambatan ka ɗaya lada 10 da ƙara kyau da kurjini dukkan rawani na ɗinka ne sirrin Allah kiran ka magani kai ne ikilasi da dukkan manzanni tsantsani muhaimini mai ma izgili hannunsa ya tafe bayansa an datse tuni mahaɗin Allah kake gurin fakewa matseratar kake mayafa kore. Jarin lahira ma'amunu sa'adul kalki mu bari muktari kun fe kuni kake kadari kake zaki ne da kai riri Allah na farin ciki da kai da al'ummar ka kai fahari soyayyar ka ce kadai abincin rabu da sha da shi da zikiri labbai kamar mafi cikar halitta tekun albarka ya ja bukan mu kware.
Da iko yake annabi da iko yake lalle.
Ba kai ba waye ba da dinare falbar goma aljihu kan kai zo duniya tana ɗimo ta kazanta kuma gado kai ne aniyar ubangijin mu fara mai daraja tsawo tsawo girgiza duniya muka fasirin hikima da ilimin fatuhu annabtarka tana da matakar fiko da ta annabawa kai ka ɗore. Kai ne nan kada abin zumuɗin kalla lafiya da taitayi sunan ka sama yake da dukkan suna ya nufi da yanayi Allah ya jarabci ransa da sanka da biyar ka zara matsayi mun tsani duk abin da baka so komai ka saka mu da hazami in ba dan hasada ba su Yahudu Nasara akalla san ka musu kere.
Da iko yake annabi da iko yake lalle.
Kai ne na Abubakar da Umar da Usman da Sayyidi Ali ko maulinka an kasha ba a da cuta ba mu ji mun zali tarbiyyar Ubangiji karamci da nasibu ka ba hankali annabi ne da bai da mantuwa kuma baya rubutu mursali wali mai tataccen farin ciki madaidaici zafin ilahu so turare. Cuta nawa da zuwa kawar karga ka iya duka yarka bautar da ake yi maka jure ba manzan da zai iya haka komai ya kaɗan idan ka sa hannu nan take zai ta baka duk inda ka so ka je makagi ne ɗauke cikin jiki na kaya mansurin Abul wujudu baban kowa fiye ya bi da kangararre.
Da iko yake annabi da iko yake lalle.
Wani annabi gwanin yawan buɗi da rahusa ga barazana ga iya kiwo gunsa kasuwanci ga hikimar kira da yakuna ayoyin zabura injila da zabura kai suke ta magana kai ne annabin da bai da tsara ko matayi irin sa Haruna kowa ya san ilahu ya ki wargi gaba gare ka wai warwararre. Madalla da mai ali na madalla na jamlu da Muhammadu farko mara farko ƙarshe kake mara ƙarshe wahida ahadu kafin mutum me ganka bai duka ma ba su huɗu ki gudu ga manzan da shekaru kaɗan ya cikawa rabu burukansa du ya zamto wajibi ya banka ko a ina ai duniya ga kai ka hore.
Da iko yake annabi da iko yake lalle.
Ƙaunar ka masu mu ne baya laifi ga mara gyangyaɗi dan hidimar ka Jibril ya ɗaukaka kan mala'iku daɗi wa zai guji arzikinsa kai ya matsa mun halaka ku sharaɗi Abdullahi kake da jikinka akai komai da kowa ka faɗi ni ɗaya bu ɗan ya langacin ka bawanka a gidan ka bar ni ko a zaure.